Alhaji Umarun Ta'ambu babban ɗan kasuwa ne a kantin Kwari da ke nan Kano, kuma malami ne da yake tafsiri, sannan an san shi da yawan raha. Shehi Ta'ambu ya kuma yi takarar shugaban ƙasa a tutar jam'iyyar Indifenda, wadda ya laƙa wa sunan Wallahu Khairul Ma'inu. Yakan yi tafsiri a gidansa da ke Ƙoƙi, ana sawa a gidan rediyon Kano. Ranar rufe tafsirin ba su fi su biyar ba, shi da 'ya'yansa da barorinsa, amma zai riƙa cewa baƙinmu da suka zo daga Gusau mun gode, na Sokoto mun gode muku, kuma na Maiduguri mun gode muku. A takararsa ta shugaban ƙasa yana zuwa kamfen ne a shirin Taskar Labarai na rediyon Kano. Cikin manufofinsa da yake bayyanawa ya ce idan ya ci shugaban ƙasa, 'ya'yansa zai naɗa gwamnonin jihohi. Sannan lokacin da Rabin Mato ta rasu, haka ya ce idan ya ci shugaban ƙasa ita zai baiwa mataimakiyarsa. A shagonsa da ke kantin Kwari layin Ta'ambu ya kafe hotunansa yana gaisawa da shugabannin ƙasar Najeriya daban-daban. Kuma Garba Supa ya yi masa waƙa da yake ce masa mai kuɗin Kano kwata-kwata. Sarkin yaƙin waliyan Allah, Umarun Ta'ambu, ya rasu ranar 27 ga watan Mayun 2005 sakamakon haɗarin mota a kan titin Kano zuwa Gumel tare da 'ya'yansa biyu. Haka zalika ya rasu ya bar mata biyu da 'ya'ya 18.